Faɗakar da al'umma a wannan rana, ya ma za ka yi farin ciki, me ake buƙata, ya ake kaza, ya ake kaza, a yi ta bayani dalla dalla domin mu isar da sako ga al'umma. Hadisi na gaba: عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة، فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فلا نسك له. فقال أبو البردة بن نيار خال براء بن عازب: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني نسكت شاتي قبل الصلاة، فعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، وأحببت أن تكون شاتي أول ما يذبح في بيتي، فذبحت شاتي وتغديت قبل أن آتي الصلاة. قال: شاتك شاة لحم. قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن عندنا أعناقا وهي أحب إلي من شاتين، أفتجزئ عني؟ قال: نعم، ولم تجزي عن أحد بعدك. أخرجه إمام البخاري. Wani hadisin na Barra bin Azib radiyallahu anhu ma qala, yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko khatabana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana kutuba yawmal adha, ranar idin babbar sallah, ba'da sala, yayi mana kutubar ne bayan ya idar da sallah. Faqala, yake cewa: man salla salatana, duk wanda ya irin wannan sallar da muka yi, wa nasaka nuskana, yayi irin yankan da muka yi, faqad asaba nuska, to hakika ya dace da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man nasaka qabla sala, duk wanda ya yanka kafin sallah, fala nuskala, ba shi da ladan layya. Faqala Abul Burda bin Nira, Abul Burda yake cewa, Khalid ne dan uwan mahaifiyar Barra, ya ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni nasaktu shati qabla an ati sala. Yace ai ni na yanka kafin in zo masallaci, ni na yanka abin layyata har an soya an ci. Yace wa arabtu, abin da na sani, annal yau yawmu aklin wa shurb, yau rana ce ta ci da sha. Wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yuzbahu fi baiti. Yace sai ne kwaɗayin a ce farkon abin da za a yanka a gidana naman layya ne. Yace fa zabahtu shati, sai na yanka akuyata, wa tagaddaitu, na ci na ƙoshi, qabla an ati salatu, kafin in zo masallaci. Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: shatuka shatu la. Yace naman layyanka ya zama naman balangu. Ma'ana da naman layyanka da balangun bakin titi duk ɗaya suke, nama ne da musulmi suka yanka sai a ci, amma ba ka da ladan layya. Allah ya kiyaye. Sai yake cewa yana kwaɗayin ya samu ladan layyan nan, ya ce: ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna indana anaqa, ya ce ina da wata ƴar dayi, ƴar tumburbura, ƴar karama, hiya ahabbu ilayya min shataini, na fi son ta ma sama da manya-manyan awaki guda biyu. Afa tujzi anni? Yace in na yanka ta zan samu ladan layya? Qal, sai annabi ya ce da shi: na'am, za ka samu ladan layya in ka yanka. Walan tujziya an ahadin ba'da, amma fa duk wanda ya yanka wannan ba zai samu ladan layya ba. Ina fata an gane karatu. Kun ga wannan idi ne, Idil Adha, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Shiga kyarma ya fara cewa to fa an samu matsala, saboda ni duk wannan yankan da ake cewa duk wanda ya irin sallar ya irin yankan mu, kaga ai sai annabi ya yi sannan za ka yi kenan. Ya ce ai ni tuni na riga na gama yanka, har an ɗebi kuromo ma mun ɗebi dabge sannan muka fito sallar idi. Yaya abin da yake? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci balangu da naman ka da layyanka da naman balangu da ɗaya ce, Allah ba zai karɓa maka shi a sunan layya ba. Ya nemi mafita, aka ba shi dama ya yanka wannan ya karama, aka ce amma fa da kai kan wani ya ƙara tambaya, ba za ta isa ba ga wani bayan kai. Kenan me ake buƙata ga mutum lokacin da zai tafi? Ya tabbata a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi idin layya ba a cin abinci kafin a fita. Mutum yana kame bakinsa, ba azumi ba ne, ba za ka ci komai ba bayan sallar asuba har sai ka je idi ka dawo. Sannan in kana da iko a yanka abin layyanka ka fara ci daga ciki, in ba ka da iko ka fara cin abinci bayan an dawo daga sallar. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wannan kama bakin kai za ka samu lada. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi ya zo yakan iya haƙuri har ya yanka, a ɗauko wani abu daga naman layyan ya dafa ko ya gasa ko makamancin haka, sai ya zama shine farkon abin da ya fara ainihin sawa a cikin bakinsa. An gane? Sannan sai malamai suka ce duk wanda ya je sallar idi yake so ya zo ya yi layya, to ana so yankan layyarsa ya zama bayan liman ya yanka. Liman ya yi sallar idi ya yi yanka, kai ma sai ka je ka yanka. Alabashi idan liman ba shi da iko ba zai layya ba, to daga zarar an idar da sallar idi ana komawa gida, kowa sai ya je ya gabatar da layyarsa. Idan ya zama kuma al'umma suna ƙauye, sun yi nisa da inda ake sallar idi, abin da malamai suke cewa su kirdadi iya daidai yanayin da za su ga cewa yanzu ya kamata a ce an yi sallar idi har an yi layya, su ma sai su layya. Kamar yanzu a ce ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 ko 10:30 na safe, sai su yanka abu layyarsu. Sun san duk inda masallacin idi yake, an yi idi, an idar, an yi layya, su ma sai su yi layyarsu. Na gaba, shi wannan idi wanda yake Idil Adha, idin babbar sallah kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sa da wuri sama da Idil Fitr. Ina fatan kun gane karatu. So da shi Idil Adha, na farko an fita ba a ci abinci ba. Na biyu, idan an gama idi an koma gida za a yi ta yankan layya, kuma ana so a yi layyan nan daidai lokacin duha. Da rana ta yi zawali sai dai ka bari sai gobe, shi ne ya fi dacewa da sunna. Kun ga shi yasa Annabi yake gabatar da sallah da wuri-wuri, saboda mutane suna so su koma gida su ci abinci. Sannan na biyu kuma kowa yana so ya koma gida ya yanka abin layyarsa, sai ake gabatar da shi da wuri. Amma shi Idil Fitr sai ake jirkinta shi, saboda shi sunna a cikin Idil Fitr sai ka cika cikin ka sannan za ka fito masallacin idi. Ina fata an gane karatu. Sai ka ci ka koshi sannan za ka fito masallacin idi. Saboda haka shi sai ake jirkinta shi. Sannan shi idan an gama shi, dama kowa ya yanka kajinsa tun dare ma, da safe ya karya kashi ya ci ya koshi sannan ya tafi masallacin idi. Kun ga idan an zo an tashi daga masallaci, gaisuwa ce da ziyarce-ziyarce da kaza, shine kadai abin da mutane za su gaba da gabatarwa. Ina fata an gane karatu. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ga yadda abin yake. Ya tabbata cikin sunna cewa ranar idi, ranar 10 ga watan Zulhijja, babu wata ibada da ɗan adam yake samun kusanci zuwa ga Allah da ita sama da zubar da jini, shine layya. Shi yasa a wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da iko bai siyo abin layya ya yanka ba, to kar ya kusanto masallaci, kar ya zo musallana, ya tafi can ya nemi wani wuri da zai je farin ciki, amma kar ya shigo cikin. Ina fata an gane. Kun ga ai muna yin kuskure da yawa. Duk irin wannan ladan da gwaggwaban alkhairi da yake ciki, sai ga mutum wai yana zama ba zai layya ba sai ya yi aure. Kana bauta wa Allah ne ko kana bauta wa uwar gida ko amarya? Sai Allah kake bauta, ko kana da aure ko ba ka da aure, Allah zai karɓi ibada ka.
Shi dai saboda yayi ne abu alkhairi yake gaggawar samu, ko ba gane ba, ba ganganci yayi ba, so yake maza maza ya yanka abun layya ya fara ci daga abun layyarsa. Wannan alkhairi ne yasa ya gaggawar yanka, sai aka yi masa afuwa. Ina fata an gane. Naman layya malamai suka ce ana ci daga ciki, ana ajiye wani abu daga ciki, ana yin sadaka daga ciki, ana yin kyauta daga ciki. Duk wanda ya layya bai halatta ya siyar da wani abu daga cikin naman layyarsa ba. Bai halatta ka ba wa mahauci lada daga cikin naman layyarka da sunan kamar ka ba shi wani kaso na kuɗin aikinsa. Amma in ba shi kai ladan ganin ido, wannan babu laifi. Amma ka ce da mahauci, to fa idan ka zo aiki ka ɗebi iya wanda za ka ɗiba, za mu bar shi a kuɗin aiki ko a bakacin kuɗin aikin ka, shi kenan babu layya. Ko mutum ya ce ɗauki fatar a bakacin kuɗin aikin ka, babu layya. Ko wayo da wasu 'yan birni suke, sai mutum ya ce da matarsa, zan baki fata amma ke za ki sai man suya. Kaga shi ma wannan babu layya. Ko ko a'a, akwai wani abu dama da zai bata na kuɗi na wajibi, sai ya ce to wannan kuɗin ba sai na baki ba, ɗauki fatar layya a bakacinsa. Kun ga ya siyar da fatar layya da wayo da wayo. Kuma ya tabbata cewa duk wanda ya sai da fatar layyarsa to babu ladan layya gare shi. Ina fata an gane, shi nama ne na sadaka. Allah ba ruwansa da nama, ba ruwansa da girma ko kankanta, a kaɗai takawa. Waye dan Allah, waye dan neman yarda Allah, sai ya samu wannan abin da ake samu idan an yi layya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da raguna guda biyu. Ɗaya yanka wa kansa, ɗaya kuma ya yanka wa al'ummarsa wanda bai samu iko ya yi bai ce Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya. Sannan ya yi hadaya da raƙuma 100 sallallahu alaihi wasallam. Da hannunsa sai da ya soke guda 60 ya ba wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ƙara ragowar. An gama kuma ya ce gaba ɗaya a ɗiba a raba al'umma sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ya halatta ka yankan layya ko da ba ka da buƙatar nama, yi ka raba wa al'umma. Saboda ranar Idi rana ce ta farin ciki, rana ce ta ci da sha. Kada ku bar talakawa su kuma suna cikin zilimi. Ina fata an gane, kai kayi abincin sallah a gidanka, sama nama, ƙasa nama, an ci an sha ana farin ciki, ga matasa nan suna ta hamma a majalisa. Ba wani bayani, ba wani kaza, farin cikin ma ba zai samu ba, sai dai mutum ya ta murmushin yaƙe saboda yunwa ce a cikin cikinsa, kaza kaza da sauransu. Kuma wannan ba daidai ba ne, babu yan uwantaka ta musulunci. Ko an yanka naman layyar gaba ɗaya an ɗage an shigar da shi cikin gida. Tsoka ɗaya ba ba mutum ɗaya ba, kun ga ba daidai ba ne, ya kamata a ba wancan, a ba wancan, a ba wancan, a cusa farin ciki a cikin ainihin zukatan al'umma. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Hadisi na gaba, an Jundub haka ne ko? An Jundub bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhuma qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm an-nahr thumma khataba thumma dhabaha wa qala man dhabaha qabla an yusalli falyadhbah ukhra makanaha wa man lam yadhbah falyadhbah bismillah. Wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Jundub ya rawaito shi, Allah ya yarda da su, yake cewa manzo salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman nahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar Idi a ranar Idin babbar sallah. Summa khataba, sannan ya juye wa al'umma khutba. Summa zabaha, sannan bayan ya idar da khutba din sai yanka abin layyarsa. Wa qal, yake cewa man zabaha qabla an yusalliya, duk wanda ya yanka kafin ya sallah, falyadhbah ukhra makanaha, to ya nemo wani ya ƙara yankawa. Dan wancan balangu ne yanzu ne zai yi layya, sai ya nemo na layya, sai ya yanka ya samu ladan layya. Wa man lam yadhbah, duk wanda kuma yake bai yi yanka ba, falyadhbah bismillah, ya yanka abin layyarsa da sunan.
Malamai suke cewa abin da ake kira yanka shine a katse jijiyoyi guda biyu da suke kawo, suke raba jini a jiki, a raba kowace da ‘yar uwarta. Wannan shi ake kira yanka. Wasu jijiyoyin nan guda biyu manya-manya na wuya, a tabbatar an yanka su sosai, kowace ta rabu da ‘yar uwarta, to lalle an yi yanka. Ina fata an gane, an yi yanka. Wanda zai yi yanka ana so ya zama mai hankali, ya zama musulmi, ya zama lafiyayye, shi ake so ya ɗauki wuƙa ya yi wannan yanka. Abinda za a yankan da shi, ana so wukar ya zama ga yawa jini na huci, ba mutum duskurarriyar wuka ya ɗauko ba, yana yi tana ihu, yana dadirzawa, wannan babu tausayawa a ciki. Hadisi ya tabbata cewa duk wanda zai yanka ya kyautata yankan, ya wasa wukar, yana ɗorawa ya yanke shi kenan an wuce, ya samu dabba ta samu sauƙi. Ba a zuwa na dadirzawa wala Allah har sai an yi goyon wuka, har sai an yi kaza kuma makamancin haka. Ina fata an gane karatu. Wannan shine ainihin abin da ake kira yanka. Dabbobin da ake yankawa su ne su sa, su saniya, rago, akuya, tunkiya da makamantansu. Amma shi raƙumi hukuncinsa ya sha bamban da waɗannan. Abin da shari'a ta ce za a soke shi ne, shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim, fasalli li rabbika wanhar. Kai sallah sai ka soke abin layyanka. Ina fata gane kanta ayar ma sai da aka fara gabatar da sallah sannan aka kawo yanka. Saboda haka ashe kenan sai an yi sallah sannan yanka zai. Idan raƙumi ne, kamar yadda muke kalla a abbatuwa ko a bidiyo, za a samu wannan abun a ɗan caka musu a nan farkon makogwaro, jikin wuyansu za a caka musu daidai wurin da wannan jinin jijiyar take, ana cakawa jini zai fara tsattuwa. In ya yi majajjawa ɗin nan ya faɗi, sai kuma a zo a naɗe shi, sai a yanka, sannan sai a fere. Wannan shine sunna a cikin raƙumi. Ina fata an gane. Kuma ana soke shi ne a tsaye in dai da hali. Yana tsaye za a zo a caka masa wannan abu, sai majajjawa ya faɗi, sai a ainihin yanka shi. Idan raƙumi ne, me za a yi masa? Soke shi za a yi. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, wa an Jabir radiyallahu anhu qala shahidtu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-Eid فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بلا أذان ولا إقامة، ثم قام متوكئا على بلال فأمر بتقوى الله وحث على طاعته ووعظ الناس وذكرهم، ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن فقال: يا معشر النساء تصدقن فإن كن أكثر حطب جهنم. فقالت امرأة من سدة النساء سمحاء الخدين فقالت: لم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: لأن كن تكثرن الشكاة وتكفرن العشيرة. قال: فجعلن يتصدقن من حليهن يلقين في ثوب بلال من قراطهن وخواتمهن. رواه مسلم. Wani hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Jabir radiyallahu anhu ya rawaito shi, kala yake cewa shahidtu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na halatta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawmal Eid, ranar Eid. Fa ba da bis sala, farkon abin da manzo Allah ya fara da shi shine sallah, qabla al-khutba, kafin yi khutba, bila adhan, ba a yi kiran sallah ba, wala iqama, ba a yi iqama ba. An gane? Summa qama mutawakki'an ala Bilal, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya jingina da Bilal. Fa amara bi taqwallah, ya fara wasiya da tsoron Allah. Wa hassa ala ta'ati, ya kwadaitar akan yi wa Allah da'a, akan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wa'adha an-nasa wa dhakkarahu, yawa mutane wa'azi, ya tunatar da su. Thumma madha, sannan sai Nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yawaita sadaka, fa inna kunna aktsaru hatabi jahannam, yawancin yan wuta ku ne. Subhanallah. Fa qamat imra'atun min sidatin nisa, sai wata mace ta miƙe a tsakiyar sahun mata, ba za ta iya haƙuri ba. Sam'al kaddai, a kuncinta akwai ɗan dugo-dugo haka, dambara dambara. Faƙalar, ta ce, lima ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam? A wata ruwaya ta ce, famalana a kasurna ahalin nar, me isa muka fi yawa a cikin wuta? Saboda tana so a faɗa mata dalilin don ta kiyaye. An gane? Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa, ya ce li anna kunna tukthirna shakata, kuna yawaita kankara, kuna yawaita kuka. A wata ruwayar aka ce kuna yawaita la'ana, wa takfurna ashira, kuna kafircewa mazaje. Qal, sai mai ruwaya ya ce faja'alna yatasaddaqna min hullihinna, daga nan kuma mata suka rinka cire gwalagwalai suna jefawa, suna sadaka, suna jefa shi a rigar Bilal. Yulqina min sawbi Bilal, suna jefa shi a gaban rigar Bilal da ya tara ya zaga yake karɓar taimako. Min qarabihinna, daga ɗan kunnayensu, wa kawatimihinna, da zobunansu da suke cirewa na gwalagwalai, kowa tana cirewa tana jefawa a ainihin rigar Bilal. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Kun ga wannan hadisin na Jabir, idan muka kalle shi da kyau, yana gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yayi a kutubarsa ya tunatar da mutane takawa, tsoron Allah. Shine mutum ya ji tsoron Allah a fili da ɓoye. Duk abin da za ka gabatar sai ka tambaya menene hukuncin shari'a a kai, sai ka gabatar kamar yadda shari'a ta ce kai. Wannan shine takawa alal aqal. An tambayi wani sahabi me ya takawa, ya ce kamar mutum ne ya yi tafiya a gurin da yake ƙayoyi da kwazazzabi, yanayin yadda yake tafiya shine takawa. In ya sa ƙafarsa sai ya hangi yadda ba ƙaya sannan ya ɗora ta gaba, in ya ƙara ɗaukewa sai ya nemi a haka. Wannan shine takawa a cikin al'amura. Sannan ya kwaɗaitar akan yi wa Allah ɗa'a, kowa ya tabbatu duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan abun wajibi ne, wajibi ka aikata shi. Duk abin da Allah ya ce haramun ne, wajibi gare ka ka nisanci wannan abu. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali, ya faɗakar, ya yi wa'azi, kowa ya ji, aka yi aiki da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Sai manzo Allah ya tsallaka, ya gangara, ya tafi gaban sahun mata, ya tsaya ya ce, ya ku taron mata, yawaita sadaka, don yawancin ‘yan wuta ku. Sadaka tana ijiye musiba, tana tare bala'i. Ya ce to lalle ku yawaita sadaka. Ku duba mu gani, su mata da kuke gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ita mace ta kasance naqisatul aqli wad din, addinin ta tawayayye ne, hankalin ta ba tawayayye. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai aka ce yaya addinin su yake tawayayye, yaya hankalin su yake tawayayye? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba ta kasance tana al'ada ba ta sallah ba ta azumi ba? Aka ce ƙwarai ko. Ya ce to wannan shine tawayar addinin ta. Maza suna sallah kwana 30 ko 29, amma ita sai ka samu tana yin sallah kwana 24 ko da biyar ko makamancin haka, ragowar ranakun ba ta yin sallah. In azumi ya zo ba za ta yi azumi ba. Kai kana ta azumi, kana ta kaza, ita kuma ranar tana ci tana sha, ba ta yin azumi. Ya ce wannan shine tawayar addinin ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa a wajen shaida, Ubangiji subhanahu wataala ya ce a samu maza guda biyu su ne za su zama shaidu. Idan ba a samu maza guda biyu ba, a samu namiji ɗaya da mata biyu. Ya ce wannan shine tawayar hankalinta. In namiji ne guda biyu guda biyu, amma in mace ne sai an samu guda huɗu kenan, kuma sai an samu namiji ɗaya ma sannan a haɗa shi da mata biyu, ba a ce a kawo matan guda huɗu ba. Kuma wannan yana nuna mana ita naqisatul aqli wal din, hankalinta tauyayye ne, addinin ta tauyayye ne. Mace za ta iya yin abu yanzu nan, kuma a take a yanzu nan ta yi nadama akan wannan abin da ta yi. Ina fata an gane karatu. In ka auna rayuwar mace da rayuwar ƙaramin yaro, babu bambanci a Cewa kaza, za ta ce ai kai namiji ne. Kai mace ko ɗanta ne in yayi kaza ya nuna mata ai ba kaza, za ta ce ai namiji ne. Sannan ƙaramin yaro yana jin cewa duk abin da babansa bai yi ba to bai ga dama ba ne. Gani yake babansa ya fi kowa kuɗi, babansa ya fi kowa matsayi, komai idan babansa ya ga dama zai iya. Haka ma mace take. Gani take duk abin da mijinta bai yi ba bai ga dama ba ne. Amma mijinta zai iya komai, zai iya kaza, zai iya waye da sauransu. Ina fata gani. To shi yasa wannan raunin nasu sai ya sa musu mita a rayuwa. Da yawa za ku ga mata majoratin su suna da mita, suna da kunakuni cewa ba kaza, ni ba a yi min kaza ba, ni kaza, ni kaza, ni ta mita tana ta kaza. Ba a raba mata da wannan, sai dai su rage, saboda an ce aikin yan wuta ne. Wajibi ne mata su rage mita, su rinka yin haƙuri da abin da ya zo gurin, su rinka yin haƙuri da abin da mazajensu suka ba su, su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma da yawa za ku ga mace in ta rinka mita, ba kaza, ba kaza, ni ba a yi min kaza ba, wani te ta nanatawa, te ta nanatawa, ita ƙasar mai labarai haka za ta ɗauka, te ta yi, tana yi, tana kaiwa, tana kawowa, haka haka, ba kuma abin da zai amfana mata. Sai ta gama kuma za ta yi shiru, abin bai canja ba, ta samu wata natija ba. Ina fata an gane. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da yake kai su wuta akwai kafircewa mazaje. Za kuma mace tana zaune da mijinta lafiya lau, ci da sha da tufatarwa da kaza da komai, matsalar awa ɗaya tana buɗe baki za ta ce me ka taɓa yi. Ina fata an gane. Duk alkhairin da ya mata daga farkon rayuwa ya zuwa lokacin ta mance shi. Wai yanzu ma tambayarsa take me ka taɓa yi. Ina fata an gane karatu. Ta kaga kenan bai kamata su rinka ainihin kafircewa mazajensu. Manzala Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mata su ne shugabanni akan maza, afwan, su ne shugabanni akan mata. Saboda haka namiji shine jagora, shi kuma jagora Allah ya hukunta wajibi a yi masa da'a. In dai abin da ya umarta ba saban Allah ba ne, duk matar da mijinta ya faɗa ta faɗi saɓanin namijinta, to ta kafircewa Allah, ta kafircewa shari'a. Dole ne ta masa biyayya. A duk lokacin da mace ta yi aure, nauyi da haƙƙinta da kula da ita da komai ya tashi daga kan mahaifinta da ‘yan uwansa da kowa a duniya, ya koma ƙarƙashin mijinta. In ka ga mace ta shiga aljanna ta fi mijinta. Matuƙar ba ta bi shi ba, wallahi lazim ba za ta shiga aljanna Allah ba. Komai ibada ta, komai takawarta, komai tsoron Allah, dole sai ta bi mijinta sau da kafa sannan za ta shiga aljanna. Shi yasa ake cewa aljannar yara tana ƙarƙashin kafar iyayensu, su bi su su shiga aljanna. Aljannar mata tana ƙarƙashin kafar mijinsu, su bi shi sai ya ɗaga musu sai shiga aljanna. Sai dai idan Allahumma ya umarce ta ga saban Allah, to wannan kam in ta bi shi ta saba Allah. Amma mutukar abin da ya umarce ta ba saban Allah ba ne, wajibi ne ta yi masa biyayya. Ina fata an gane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabi matan Madina. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabe su? Annabi ya ce matan Madina sun iya kula da tarerayyar mazajen. Aka ce matan Madina suna kula da mazansu kamar yadda uwa take kula da ɗanta jariri. Take lallaba shi, take ririta shi, take kaza, haka matan Madina suke kula da mazajensu. Ina fata an gane karatu. Da yawa bayan hijira hatta matan Makka sun koyi abubuwa da yawa daga matan Madina ta hanyar tattaunawa. Ina fata an gane. Akwai hadisi da nake yawan ba da misali ga matan Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk matar da za ta je sallar isha a masallaci to bai halatta ta fesa turare ba. Sai malamai suka ce a to ai dama mace ta fesa turare ta fita unguwa haramun ne. Duk matar da ta fesa turare ta fito daga gidanta, duk namijin da ya ji kanshin wannan turaren za a rubuta mata laifin zina. To yaya aka ce idan za su zo masallaci kar su fesa turare? Ai dama fesa turaren haramun ne su. Malaman hadisi suka ce fikihun hadisin shine matan Madina suna gama duk wani aiki na wuta da wani abu da yake kawo datti ko makamancin haka a gida kafin.
Sallar isha. Mazajensu suna dawowa bayan sallar isha, ita kuma ba ta so mijinta ya shigo ya ga wani abu mara kyau tattare da ita. Duk wani abu da zai bata masa rai ko ya munana masa ko ya kaza, kafin ta zo ta gyara gida, ta tsaftace shi tsaf, sai ta yi wanka, ta gyara jikinta, sai ta ɗauki turare ta fesa wanda za ta tarbi mijinta. Za ta yi masa sannu da zuwa, ta tare shi, ta yi masa kaza, haka haka da sauransu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta yi wankan da za ta tari mijinta da shi, matuƙar ta san a masallaci za ta yi sallar isha, kar ta fesa turare, ta bari sai ta dawo daga sallah, sannan sai ta dawo gida ta fesa turare domin ainihin ta tari mijinta da wannan turare. Ina fata an gane karatu. Haka za ku ga suna da kissa, suna da dabaru da hanyoyi wanda suke mallakan mijinsu ba tare da sun zauna a gidan boka ko a gaban boka ba. Kai har na duwa sukan zama su kuri, ba wai su rinka faɗar sirrin mazajensu ba, a'a, kowace ta faɗi ke meye dabarunki na wajen mallakan miji, ke wace hanya kike bi wa miji. Wata za ta ce ni kaza, ni kaza, ni kaza. Wata za ta ce ni ka hanyoyi na ina bin sa ta dabara kaza. Wannan ta koyi na wannan, wannan ta koyi na wannan, wannan ta koyi na wannan, sai ga kowane gida ana zaune lafiya, ana ci gaba da kula da mazaje, ana ci gaba da kaza da sauransu. Ina fata an gane. Da gashi mun ji a cikin hadisi, duk matar da take kafircewa mijinta, take aiki da sabanin abin da ya umarce ta, sawa'un yana kallon ta ko baya kallon ta, Allah yana kallon ta, wannan zai iya jefa ta cikin wutar tsindin. Da yawa za ku ga daga cikin mata Allah Allah suke miji ya tafi ofis ko ya tafi kasuwa, sai ta sa hijabi ta kewaye layin su gaba ɗaya, daga wannan gida fita wannan gida, daga wannan gida fita wannan gida. Fitan nan fa da ta yi ba tare da izinin mijinta ba, har ta dawo mala'iku suna tsine mata, har sai ta dawo gida sannan mala'iku za su tsine mata. To kun ga ko wannan abun ai ba ƙaramin aiki ba ne. Ina fata an gane, aiki ne ja da sauransu. Ina fata an gane, Allah ya sa mu dace. Saboda haka lalle mata mutukar suka saba wa mazajen su, to lalle fa sun riga sun ɓata rayuwarsu, sun lalata rayuwarsu ta duniya, bitali kuma shine lalacewar rayuwarsu na ainihin aljanna. Ba za su samu shiga aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, wannan baiwa Allah ta yi magana, aka yi mata bayani, take mata suka rinka cire ɗan kunnensu na gwalagwalai da sarƙoƙi na gwalagwalai da azurfa ta gwalagwalai, suka rinka jefawa a cikin rigar Bilal. Bilal ya ɗaga rigarsa haka yana zagayawa yana karɓar taimako, suka rinka cirewa suna jefawa. Saboda jin cewa yawancin 'yan wuta su ne matan sahabbai, sai suka ga tun yanzu za mu fara neman tsari gaban wuta ta hanyar yin sadaka. Ina ba su bari sai na je gida zan ɗauko kuɗi ba, ga ba ɗan kunne ai shi ma kuɗi ne, in cire in jefa a siyar a je a yi addini da kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqun nar walau bi shaqqi tamri, ka ji tsoron wuta ko da da yin sadaka da tsagin dabino. Dabino guda ɗaya ka mallaka, sai ka raba shi biyu, ka ci rabi, sai ka ce da wani ga sadaka, ina roƙon Allah ya tsare ni gaban wuta. Ina fata an gane karatu. Sadaka kenan tana tsare mutum, tana hana mutum fadawa cikin wuta. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah ya karɓi ibadun ya sanya a cikin mizanin na kyawawan ayyuka. Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai tambaya? Na'am.
Malam,
Yana magana cewa akwai bambanci ne tsakanin kuɗubar idi da kuɗubar juma'a, akwai bambanci. Ita kuɗubar juma'a wajibi a saurara, duk wanda ya magana ba shi da sallah. Amma kuɗubar idi za a iya yin magana, za a iya yin komai. In ka ga dama ka tsaya har a gama, in ka tafi gida ma baka saba Allah ba, sai dai a ce ka dan tauye wa kanka lada. Shine bambanci. Na'am.
Misali, kamar malam yana ciyarwa masu irin za ka ga tsohon gida iya ba da lada tambaya na biyu,
Dabbar da ka ɗauka ka bayar ta fi ƙimar guda biyu nata, ma'ana in an sai da wannan guda ɗaya za ta sai waɗannan guda biyu, to wannan ya halatta. Ina fata an gane, ya halatta, ya halatta a yi haka. Amma in dai dabbar ƙimar su ɗaya, saboda wannan ta fi fari ko ta fi kaza, sai aka canza guda ɗaya na wannan da guda biyu, bai halatta ba. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Dangane da ba da fata, wani za ga 'yan shi suke ba fata.
Na'am.
Wani za ga ɗan shi yake ba fata.
Na'am. Yake magana
Wani da wani ku je ku sai da fata.
Yake magana cewa ya halatta mutum idan ya layya ya bai wa ɗansa fatar, ya halatta. Matuƙar ba za ka ce a kuɗin wannan fatar ya yi wani abu da kake masa ba. Ka ba shi ne ya kashe ya je abin da ya ga dama da kuɗin wannan, ya halatta. Ya halatta, layya ta za ta hau insha Allah. Na'am. Na'am. To, yana tambayar cewa sallar idi wajibi ce? Sallar idi ba wajibi ba ce, sunna ce. Wanda ya raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce idan idi ya haɗu da juma'a a rana ɗaya, ya halatta mutum ya je ɗaya daga ciki. Ko dai ka ki zuwa idin safe sai ka je na juma'a, ko kuma ka ki zuwa idin juma'a sai ka je idin safe. Ya halatta kuma mutum ya haɗa guda biyu sai ya samu lada da yawa. Na'am. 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 Game da? Na'am.
Za a iya yanka ta zuwa dare ko kuma
Na'am.
Na biyu, kwana nawa ne ya kamata mutum ya
Na'am.
Mutane nawa ya kamata ko gashin layya ya sa?
Na'am. Shi layya ana yanka abin layya ne kafin zawali. Daga zarar rana ta yi zawali za a bar shi sai gobe. Saboda an ƙago masa sunan ne daga lokacin udhiyya, daga adduha, sai aka ce udhiyya, yankan layya. To ana yanka shi daga zarar an yi zawali sai a bari sai gobe. Ina fata an gane karatu. Sannan kwanakin da mutum zai ɗauka ya yi layya shine kwana 3, ranar idi da kwana 2 bayansa. Idan kwana ta uku ta zo da idi baka sami iko ba, to sai dai ka yi haƙuri sai gobe. Da a ce kwana na huɗu za ka siyo rago ko dabba ka yanka, to balan ba layya ba ce. Ina fata an gane. Sannan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum bakwai sukan iya haɗuwa su sai sa ko raƙumi su yanka, su bakwai, kowa ya samu ladan layya. Na'am. Allah ya samu dace. Na?
Mutum bakwai
Mutum ɗaya za su